Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana zargin Kwankwaso ya buƙaci 'yan majalisar dokokin jihar Kano da su yi masa biyayya su sige gwamnan jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ana zargin Kwankwaso ya buƙaci 'yan majalisar dokokin jihar Kano da ke masa biyayya da su sige gwamna Abba Kabir Yusuf. Rahotanni daga wata majiya mai tushe daga cikin jam'iyyar NNPP sun bayyana cewa Sanata Kwankwaso ya jagoranci wani yunkuri na siyasa da ke nufin tattara 'yan majalisar dokokin jihar Kano domin sige gwamna daga makaminsa. Majiyar ta bayyana cewa wannan zargin ya yi kamari ne bayan wasu muhimman al'amuran cikin gida da suka shafi jagoranci da tasirin siyasa a jihar, inda ake zargin cewa Kwankwaso ya yi amfani da karfinsa na siyasa wajen durkusar da wasu 'yan majalisa domin cimma wannan buri. A wani hannu kuma ku ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyarar ban girma ga fitaccen ɗan kasuwa kuma mai aikin alheri Alhaji Salisu Sambanjo a jihar Kano. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai ziyarar ne a gidan Alhaji Salisu Sambanjo da ke Kano, inda suka yi ganawa cikin girmamawa da mutunta juna. Yayin ziyarar, Kwankwaso ya bayyana farin cikinsa da ganin dattijon ɗan kasuwa cikin koshin lafiya da annashuwa, yana mai yabawa gudumawa da Salisu Sambanjo ke bayarwa wajen ci gaban tattalin arziki da ayyukan jin kai a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.